Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Jemun Home. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 39 tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam, a sha sauraro lafiya. A falo Mahi ya zube ya tsuba ƙofar ɗakin ta ido, zuciyar shi na bashi umarni ya tafi gare ta ya ji gaskiya inda ta kwana jiya, amma gangan jikinsa ya ki amsan zancen. A ƙarshe ya tashi ya shige ɗakinsa. Laila kam tunda ta watsa ruwa ta gyara jikinta ta shige bargo, duk da babu alamun barci a idanunta, amma ta yi lum kamar mai bacci. Wasa wasa Laila da Mahi sai da suka kwashe kwanaki 5 ba su sake sanya juna a ido ba. Sannan kullum sai Mahi ya zo duba ta amma bai samun ta. Hankalinsa ya tashi ya rasa wanda zai sanar ma da matsalarsa domin zuciyarsa ta hana sa soma bayyana sirrin gidansa tun a makon farko da aurensu. Ranar da suka cika sati da aure ya koma aiki, a daren ranar ya gano inda Laila ke kwana, wato a cikin mota. Yana kallon ta fito riƙe da ke ta buɗe sabuwar motar ta ta shiga, amma ita bata san ya ganta ba. Da alama ni ne ke cikin kuncin ba ita ba, amma yarinyar nan ta gama da ni, wato burinta na so ma kai ta ƙara gida in ya so na ƙara baƙin jini kenan ko? Kai wallahi Laila iblishiya ce ta gaban kwatance. Ina ta kunci tana fita ganta ne, ashe a gida take kwana. Me ya kamata in mata na huce? Ya furta tare da sakin labulen windon ya zauna saman gado tallabe da kumatunsa. Fitowa ya kulle ƙofar falo ya koma ɗaki, sai dai barci ya kasa ɗaukansa a wannan daren. Ya rasa me ke damunsa, abin da ruhinsa ke sanar masa ya ki aminta da shi. Sai kawai lalubi lambar Fatima, bugu ɗaya ta ɗauka, sai dai a yadda ya jiyo muryarta sai da ƙirjinsa ya harba. Sake riƙe wayar don tabbatarwa, sai dai kafin ya sake magana an kashe sa, an kashe. Sake kiraye aka sanar masa da a kashe take wayar. Ganin damuwa na son sanya masa ciwon kai, sai kawai ya yi alwala ya soma jera nafila. Addu'a duk akan Laila ce, inda ya ta neman mata shiriya, wanda akan sabon sa ne ko da yaushe. Ko da ko ya ce ya daina, amma da zarar ya sujada sai ya ambace ta. Hakan ya danganta lamarin da darajar da iyayenta ke ci. Washe gari yana fitowa ya same ta tsaye bakin ƙofa, kallon ta ya fuska haɗe ya ce, "Daga ina kike?" Kamar bai sani ba. Gefensa ta raba domin shigewa, ya ɗaga mata hannu. "Wuce yadda kika fito." Shiru tai bata motsa ba. "Kin zama kurma ne?" Nan ma shiru babu amsa. Tsaki ja ya zaro mata idanu tare da nuna ta da yatsa. "Wannan shi ne karo na ƙarshe da zaki sake kwana cikin mota. Idan kin gaji da zaman gidan, hanya buɗe ki koma inda kika girma." Daga haka ya juya ciki, ta shiga ta wuce ɗakin ta. Kamar kullum wanka ta gabatar, sannan ta yi sallah ta haye gado don yin barci, sai dai ta kasa samun damar yin hakan. Em yana neman tunzura ne na koma gida, laifin da ake ganin nasa ne ya dawo kaina. Da Laila kake zancen, na fi ka sanin darajar mahaifanmu. Wayoyinta ta buɗe, wanda sai yau ta buɗe su tun da aka kawo ta ta kashe su. Saƙonni ta riƙa yin karo da su na fata alkhairi, sai kuma na sisters nata, inda Rahama ke yi mata tsiyan ta ji daɗin aure ta manta da su. Murmushi ta kawai ta maida mata da amsa, "Baki da aikin yi." Ramla kuwa cewa ta, "Shirinki alamun baki da gaskiya ne. Don Allah ki buɗe wayarki, ina son mu yi magana da ke." Ramla aminiyar Laila ta ambata a hankali. Hajiya ta soma kira, sun jima suna hira inda duk nasiha take mata, sannan ta kira iyayenta mata, kusan abu ɗaya suka yi ta yi mata, wato nasiha tare da zaman haƙuri. Ta kira Daɗi, shi kam tambayoyi ya riƙa jero mata akan yadda zaman su yake. Idan ba matsala, amsa ta riƙa bashi da komai lafiya ƙalau. A ƙarshe miƙa Momi waya, tana jin muryarta ta soma kuka. Momi na jin ta bata tanka mata ba har sai da ta shiru tana jin ta. Tana jin haka ta kashe wayar ba tare da ta furta mata kalma ba. M ya kai gulmata kenan. Shin me yasa yake son ganin ƙaunar da ke tsakanina da mahaifiyata ya samu rauni ne? Ki yafe min momina, na kasa amsar sa a matsayin mijina ne. Shigowar kiran momi ya sa ta yi shiru, tana ɗauka ta rufe ta da faɗa. Haƙuri ta riƙa bata tana kuka. A kalaman momi ta gano Mahi bai kai ƙaranta ba. Ba na son sake jin kin kira ni kina kuka. To momi, me yake so na aiko miki da shi? Dan na ji mami ta ce za ta zo gidanki yau. Abin da na fi so momi. Okay, zan yi miki yanzu. Momi, ki bashi kayan yaji ya ji sosai. Murmushi kawai ta kashe wayar. Wannan kenan. Da daɗi ba daɗi haka zaman Laila da Mahi ya ci gaba har tsawon sati 2, kuma a ranar Laila ta shirya don komawa bakin aiki, inda kai tsaye ce ba ta zuwa, ya soke aikin. Bata nuna masa damuwa ba, ta koma ciki ta sha kukanta mai isarta. Sai a ranar ta lalibi lambar Ramla, wacce ita ta kira ta, wacce ita tana kiranta ɗauka ne ba ta yi kawai. Mrs. M, idonki kenan?
Ki yi wa yayanki magana, wallahi idan ya ce zai raba ni da aiki na, za mu kwashi ruwan bala'i. Ya salam, me ke faruwa? Ni dai na sanar miki da ki masa magana. Kada na ɗauki mataki. Ki haƙuri dai zai kashe wayar ta sakamakon ganin inuwarsa saman kanta, bata kalle shi ba. Ta yi dialing number Umma daidai da ya soma magana. Zan ga uban da ya sa ki koma aiki. Dama ai na sanar miki gidan kunci zaki shigo, to mun soma daga yau. Kashe kiran ta ba tare da ya lura ba tana murmushi. Ci gaba da sakin duk zancen da ya zo bakin sarki, amma ta maida shi wofi. Zuwa can wayar ta ya kara a falo ya fice. Ita kuma ta murzaki tana fatar Umma ce ta kira sa. Dab da magariba ta fito cikin shiga mai jan hankali dan kawai tsokana. Yana zaune daga shi sai boxer, suna haɗa ido ta koma ɗaki da gudu. Fitowar da bata sake yi ba kenan sai da safe, shi ma sai da ta tabbatar ya fita, sai dai tana sanyo kai a falo idanunsu suka haɗu. Za ta juya ya daka mata tsawa. Ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Munafaka, kina wani abu kamar baki san maza ba ko? Gulman da kika kai nawa yayi miki kyau, sai ki shirya na sauke ki a asibiti, kuma kika kula abokan iskancin ki ban yafe ba. Juya ta kirjinta na bugawa. Na sanar miki ko da ɗin kika yi wa magana, ke da Allah. Yana kishi na kenan. Yana kishi na kenan ko kuwa duk cikin salon jefa cikin kunci ne. Ki rubuta wallahi duk da na kama ki da ɗaya daga cikin abokanan shedananki kuna magana, sai na hukunta ki ta hanyar da baki zato ba. Allah ya baka sa'a. Abinda ta iya furta kenan ta koma ɗakin ta kulle tana juyo yana kiranta. Ta yi banza da shi. Kiran Umma yasa ta miƙe tsaye, kiran na yankewa ta bi bayanta. Laila, ki shirya ya kai ki asibiti kin ji? To Umma, Allah ya muku albarka. Amin. Tana ajiye wayar ta shirya ta fito cikin fesar da kamshin turaruka. Kamshi ya masa daɗi amma bai nuna ba, sai matsaki da ya ja. Tafi suke ba wanda ke kallon dan uwansa har suka isa gate ɗin asibiti. Da ganga ta bar handbag ɗinta a mota ta shige ciki, ba yadda ya iya, dole ya biyo ta da shi yana tsare gira. Din ya soma cin karo da shi, ya murmusa tare da cewa mijin Hajiya Laila ɗan dakon bag. Jiya kamar ya koma da bag ɗin mota don ganin wasu nasu suna masa dariya. Alamun ƙauna mara algus kenan. Ya amsa masa cikin murmushi. Gaskiya ne yallaɓai, domin kun dace da juna ainihin. Wata nas ta amsa tare da miƙo hannun don amsar bag ɗin. No, bari in ƙarasa ladan. Baki buɗe din ya raka shi da ido har ya shige ofis ɗinta. Munafikin banza kawai, ya ambata cikin ransa. Mahi na shiga cillan mata bag ɗin ta tafe ta da sauri. Zan yi maganin ki kuma idan kika karya doka na, ke da Allah. Wai me nufin ka da gindaya min sharaɗi mai wuya? Shin ka manta yadin abokin aiki na ne da zaka ce ko magana kada ya haɗa mu? To ka sani haka ba mai yiwuwa ba ne ba. Abin da zan iya maka alƙawari shine ba zan bari mu zancen soyayya ba balle ya shafa ni. Afsace yo kanta ta faɗa toilet a guje tana dariya. Zan gyara miki zama, ba dai ni kika maida mahaukaci ba. Sun zan auro wacce za ta share min hawaye na. Ina jiran ganin wannan rana, ta amsa mishi daga cikin bayin. Sai da tabbatar da ya fice sannan ta fito inda ta samu Ramla zaune. Gab da kai ta cikin jin daɗin ganinta, amma a zahiri sai ta nuna halin ko in kula da ganinta. Oh diya, ya kace ƙara kyau, lalle ya Mahi jarumi ne. Ka wai. Allah kin ƙara kyau da cikowa, hakika aure rahama ne. Ki kama kanki malamin su, ni ba abin da na sani a fannin aure, ina nan a cikakkiyar lailata. Dama na sanar miki jikina ba na marasa sanin ciwon kansu ba ne ba. Me yake nufi? Komi mam. Ki dai ji tsoron Allah, kada wankin hula ya kai ki ga dare. Ya daɗe bai kai nan ba. Ke ni ba na zo mu yi sa'in sa ba ne ba, na yi missing naki ne na taho in ji ɗuminki. Ta sauri ta iso suka rungume juna suna taifin bayan juna cike da kewar junansu. Da fatan yayin na kula da ke yadda ya kamata. Fiye da tunani sister, na ji daɗin wannan labari dai. But lamarin ba sauƙi fa. Ramla ta ambata cikin rufe ido. Ke dai kawai raguwa ce. Ahum, zaki bani labarin ranar da kika ƙure haƙurin yayan Mahi. Ta baki tai Ramla ta kai mata dukan, suka sanya dariya tare da miƙewa suka fice zuwa duba marasa lafiya. Wannan kenan. Bayan wata 3, a watannin zaman su yana nan yadda yake, ba wani canji, domin har yanzu sun kasa bawa zuciyarsu damar mallakar juna. Sai dai duk hanyar da za su ɓoye asirin gidansu ga mahaifansu sun sani, illa sai Fulla da Ramla da hakan ya kasa ɓoyuwa gare su. A wannan watannin ko ruwan zafi Mahi bai taɓa samun darajar Laila ta dafa masa ba, shi ma bai nuna yana so ba, sai dai ta yi watsi da ƙudurinta na ci gaba da bin club, sannan duk wata ƙawa nata ta rabu da ita, sai Hanna kawai wacce a yanzu tana gaban mahaifanta.
Ta mai da hankali kan aikinta, ko Mahi yanzu ba ta da lokacinsa, domin ita ta dawo gida, domin idan ta dawo gida kwanciya take yi ta huta. Ramla na kan yi mata wa'azi akan ta gyara zaman aurenta. Haka Rahama ita ma na tofa albarkacin bakinta, duk in ta je Ramla na yi mata hannunka mai sanda, amma ta toshe kunnuwanta. A gefen Mahi shi ma kullum Saifullah na kan yi masa nasiha da ya gyara zaman su tun bai afka a da na sani ba, shi ma ya hau dokin naki sai ya ƙara aure. Hajiya kam ta ki kula zancen kuma ta hana kowa kula shi, amma duk da haka ya ƙi fita sabga Fatima wacce ke wa kallon nutsuwa sama da dukkan mata. A lokacin Ramla ta san labarin Fatima da Mahi ke nema, bata ƙasa wuya ba ta sanar da Saifullah gaskiyan wace ce Fatima, saboda Mahi ya ki aminta da zantukan. Dan sadda ta soma sanar da shi, Mari ya zabka mata ya rufe ta da masifa. Wai da take tsayawa kishi, take tayawa kishi. Saifullah ya yi bincike kuma ya binciko ainihin kalan Fatima, sai dai yadda ya ga Mahi ya mace a kanta sai ya kasa sanar da shi, don ya fuskanci zai iya batawa da kowa in dai a kanta ne. Da wani yammaci ƙarshen mako, lokacin Laila ta ji son fita ba tare da ta sanar da Mahi ba, ta shirya ta fice, don dama can ba tambayar su take yi ba. Wani mall ta nufa, bayan ta gama sayayya ta fito cikin faduwar gaba. Karuwa, kalmar da ya shigo kunnenta kenan, bata juyo ba dan bata san da ita ake yi ba. Dare da ta ji an kwashe da shi yasa ta waigo ta arba da Fatima tare da ƙawayenta biyu suna yi mata dariya. Girgiza kai ta ci gaba da tafiya, tana zuwa wurin motar ta, ta kuma jin kalman karuwa ya fito. Tsayawa ta yi dan yanzu ta fahimci da ita ake yi. Cikin kallon rashin kunya Fatima ke motsa jiki cike da tantiranci ta kuma cewa, karuwa wacce mijinta ya kasa aminta da ita, don Allah ku dube ta tamkar Kamila, nan ko shaidaniya ce mai barin ofis zuwa clubs da hotels. Ita mai fuska biyu ce wadda ya boyu ga mahaifanta. Kai, tur da samuwarki, san iyayenki ba su yi sa'ar ɗiya ba. Saukan marin da Laila ta bata ya sa ta magana ta yi nufin fitowa ta ɗauke mata. Kika mare ni? Ko za ki rama ne? Yar ta zubar? Idanu waje take dubanta don kalmar ya shige ta. Na ji dai dan na fi wacce miji ke zarginta da fasikanci. Wani marin ta kuma ɗauke mata kafin ta dawo hayyacinta ta rufe ta da bugu. Kafa da hannu haka Laila ta burkice take sakarwa Fatima duka. Dama lamarin ya janyo hankalin mutane kansu sakamakon ihun da ƙawayen Fatima ke yi. Sai duk wanda ya hango Fatima ake duka ja baya yake ba tare da yayi yunƙurin hanawa ba, domin sun santa da rashin daraja kowa. Sai da Laila ta gaji da kanta sannan ta rabu da ita. A lokacin Fatima na dab da suma. Ta shiga motar ta kulle ido tana juya amsa kuwan kalaman Fatima tamkar yanzu take furta mata su. Yayan baka kyauta min ba. Dan ka tsane ni sai ka tona sirrin zargin da kake min wurin budurwanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta cikin ranta hawa yana bin cik ɗinta. Doctor, ba girman ki ba ne ba wannan aikin. Kamata yayi ki sanya a hukunta ta, amma yanzu kin bata goma ne ɗaya bai gyaru ba. Kallon wanda ke maganar ta yi, Dr. Lere ne. Kai ne ka kuma turo ta ta aibata cikin al'umma ko? Ko dai babu ruwa na, hasali ma mun rabu da juna da jimawa. Kawai na shigo yin sayayya ne na ci karo da lamarin. Juya kai gefe ta tare da kunna motar ta bar wurin. Tana isa gida Mahi na shigowa a fusace. Da uban wa kika keɓe? Yam ka rabu da ni ko rayukanmu su ɓaci bayan duk abin da ka janyo min bai ishe ka ba sai ka zo kana wani borin kunya. Zan koya miki hankali yau ba sai gobe ba. Dama na sanar miki duk ranar na ganki kina magana da abokanan shaidanancin ki sai na hukunta ki. Dan na gyara wa shaidaniyar budurwar ka zama shine zaka wuya lamarin ta wani siga? To ka daɗe baka hukunta ni ba, tunda ba dai ta fi maka jininka wacce kake yi wa kallon kitse nan kuwa rogo ce. Idan kika sake aibata Fatima sai na saba miki, kuma abin da kika yi mata ke da ƴan uwanta babu ruwana a ciki. Ka dai ji kunya wallahi. Ke dai ki kika ji kunya domin a yau zaki koma gida da sakamako. Me kake nufi? Na sake ki saki ɗaya. Ware ido ta yana jinjina mata kai tare da ci gaba da cewa, kalle ni da kyau. Kin ga ina da shaida. Kallon fuskan wayarsa ta yi ta hango ta rungume jikin Dr. Lere, bakin su dab da juna. Kanta ya daure ta yadda aka yi rungume ta alhalin tana zaune cikin mota suka yi magana. Yanzu zan nuna su baba domin su kare kaina, domin yanzu zan nuna su baba domin kare kaina. Dama na sanar miki Fatima ba za ta yi zaman kishi da ke ba, sai ki taso na kai ki gidan. Yaya Muhammad, kada ka yi min haka domin alhaki na zaka ɗauka. Zargi na kake yi da abin da ban taɓa aikatawa ba.
Idan mun je gaban su baban, kina da damar furta waɗannan kalaman, amma dai yanzu baki alƙalami ya buɗe na yadda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Kuka ne ya kubce mata ta zube gabansa. Ya janye jikinsa cikin cewa, Kada ki saka ƙazamin jikinki ya taɓa ni. Wallahi kyama kike bani, Laila. Ɗaukowa ta cikin ɗauke kukan ta kalli cikin idanunsa ta ce, "Insha Allah sharrin da kake min kanka zai koma. Mu ma abin kyamar nan sai wata rana ka neme shi ido rufe, lokacin yayi maka nisa." Ficewa ya ba tare da ya biye mata ba, ta fashe da kuka cike da nadamar fitarta. Ba sakin ne ya dame ta ba, hoton da zai nuna wasu Baba Alhaji ne damuwarta. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.